Annabi Yahya da Annabi Isa. Faradda alaihi wa sallama alaihima, ya musu sallama. Faradda alaihi, suka amsa masa sallama. Wa rahaba bihi, suka yi masa maraba da lalai, sannu da zuwa. Wa qarra bi nubuwati, suka ce mun yadda lallai kai annabin Allah ne, kai ne annabin ƙarshen zamani, suka yi masa mubaya. Daga nan thumma urija bihi ila as-sama'i thalitha, sai ake sama ta uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fara'a fiha Yusuf, da ya shiga sai ya tadda Annabi Yusuf yana sama ta uku. Yanzu annaba nawa nawa kenan? Annabawa huɗu. Annabi Adam a sama ta ɗaya, Annabi Yahya da Isa a sama ta biyu, yanzu mun zo sama ta uku, Annabi Yusuf. Annabi Yusuf shine a sama ta uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga Annabi Yusuf. An gane ko? A wata ruwa ya ce sai na ga an bashi rabin kyan duniya kaf. Annabi da ya gan shi fa sallama alaihi, Annabi ya masa sallama. Faradda alaihi, Annabi Yusuf ya amsa sallamar. Wa rahaba bihi, ya masa lalai da maraba. Wa qarra bi nubuwati, ya ce la yadda kai manzon Allah ne. An gane? To bayan nan thumma urija bihi ila as-sama'i rabi'a, sai aka hau sama ta huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara fiha Idris, a nan ya samu Annabi Idris. Annabi shine abin da Allah ya ce wa rafa'nahu واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. من دقا can sama mai nisa, inda yana can sama ta huɗu. Yace na shiga sai na ga Annabi Idris a sama ta huɗu. Fa sallama alaihi, manzo Allah ya masa sallama. Faradda alaihi, Annabi Idris ya amsa. Wa rahaba bihi, ya ce da Annabi barka da zuwa. Wa qarra bi nubuwati, ya ce na yadda kai manzon Allah ne. Bayan sun gama, sun ma'urija bihi ila sama'il khamisa, sai aka yi sama da manzan Allah, aka tafi sama ta biyar. Fara'a fiha Harun ibn Imran, anan ya ga Annabi Harun dan Imran, wan Annabi Musa, wanda shi ya samu alfarma ta annabta ta hanyar dan uwansa Annabi Musa. Lokacin da Allah ya turo da Annabi Musa ya ce idhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi wajen Fir'auna, mutumin banza ne, girman kai yake mana, ka je kai masa wa'azi. Can sai Annabi Musa yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. Sai Allah ya ce masa qad utita su'laka ya Musa. Allah, ina da wato laifi da na yi a garin Misra, na mari wani ya mutu, ina gudun kasu kashe ni, kuma gani baki na ina ɗan sarƙaƙewa, ka taimaka ka haɗa ni da wani wanda zai taimaka mu a cikin dangina wajen wannan da'awan mana. Ina roƙonka ka sa an ɗan uwana Haruna ya zame min waziri, shi ma ya zama annabi. Wa ashrikuhu fi amri, wannan zaɓar da kai da ni in zama manzon Allah, shi ma sa shi ya zama manzon Allah. Allah ya ce kad uti ta su'ulaka ya Musa, eh, abin da ka taura mun yi ma Haruna ya zama annabi. Izhab anta wa akhuka bi ayati, kai da wannan ka ku tafi wajen Fir'auna, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Har Allah da ya mana bayani shine Nana Aisha take cewa ban taba ganin dan uwan da yake son dan uwansa irin yadda Annabi Musa yake son dan uwansa ba. Eh, dan ba wanda ya taba roƙo wani annabi ya zama annabi sai shi ya roƙo wansa cewa ya zama annabi, kuma ya zama annabin mursali ma. Yi Annabi Haruna kenan. Yace anan na tadda Annabi Haruna a sama ta biyar. Annabi da ya gan shi fa sallama alaihi, Annabi ya masa sallama. Faradda alaihi, Annabi Haruna ya amsa sallama. Wa rahaba bi, ya ce lalai da maraba. Sannan wa qarra bi nubuwati, ya ce na yadda kai manzon Allah ne. Thumma urija bihi ila samai sadisa, daga nan aka hau sama ta shida. Falaqiya fiha Musa ibn Imran, sai ya taddawa kanin Annabi Harun, shine Annabi Musa dan Imran. Fa sallama alaihi, Annabi Muhammad yawa Annabi Musa sallama. Faradda alaihi, Annabi Musa ya amsa. Wa rahaba bihi, ya ce na barka da zuwa, lale maraba. Wa aqarra bi nubuwati, ya ce na tabbata kai manzon Allah ne.
Falamma jawaza baka Musa. Bayan annabi ya gaba zai tafi, sai annabi Musa ya kece da kuka. Annabi ya huce zai huce gaba, sai annabi Musa ya kama kuka. Faqila la ma yubki, sai aka ce da annabi Musa, kukan me kake yi? Faqal, annabi Musa sai ya ce, abki li'anna ghulaman bu'itha min ba'di. Yace abin da ya sa ni kuka, wani ɗan ƙaramin yaro ne gashi an zaɓe shi a mazan annabin Allah, wanda bayan mun bar duniya mun tafi, sannan aka zo aka zaɓe shi a matsayin annabi, amma yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimma yadkhuluha min ummati. Kuma Allah ya bashi a cikin al'ummansa wanda za su shiga aljanna sannan nan ka wanda za su shiga aljanna a cikin mutane na. Wannan abin da ke kuka, an zaɓe shi ya zama ya fi mu daraja, al'ummarsa ta fita mu daraja. Mutanen da za su shiga aljanna wato daga cikin al'ummarsa sun ɗara wanda za su shiga cikin al'ummata. Wannan farala ce daga wajen Allah, mun gode wa Allah. Al'umma annabi Muhammad al'umma ce muhtara, al'umma ce ummatul khair kenan. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Allah da kansa ya faɗa ya ce ku al'ummar annabi Muhammad kun fi kowanne alkhairi, kun fi kowace al'umma albarka. Manzo Allah sallallahu ya tabbatar cewa wato a cikin aljanna adadin mutanen aljanna kaf na duniya tun daga farkon annabi Adam har duniya ta tashi, kaso 2 cikin 3 da al'umma annabi Muhammad ne. In aka kasa 'yan aljanna gaba ɗaya, kaso 2 a cikin 3 duk al'umma annabi Muhammad ne. Ai kun ga ko alkhairin ya yawa. Ragowar kaso 1 cikin 3 su ne ba mutanen annabi Adam, mutanen annabi wane, mutanen annabi. Kun gane? Kun sa abin da Yahuda suke wannan hasada ga al'ummar annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To thumma urija bihi ila as-sama'i as-sabi'a, daga nan ne sai aka wuce kuma daga wajen annabi Musa aka hawo sama ta bakwai. Falaqi fiha Ibrahim alaihi salam. Da aka shiga, manzo Allah ce sai na ga babanmu annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai. Wannan yana nuna kowanne darajarsa, kun gane? Fa sallama alai, manzo Allah ya je gaishe shi. Faradda alai, annabi Ibrahim ya amsa. Wa rahaba bi, yace sannan ka da zuwa. Wa qarra bi nubuwwatihi, ya tabbatar cewa kai ɗinnan annabin Allah ne. Wannan duk ruwayarwa kenan Ibn al-Qayyim. Akwai abubuwan da bai faɗa ba, sai a wata ruwaya za ku ci. Thumma rufi'a ila sidratil muntaha. Daga sama ta bakwai, daman sammai guda bakwai ne. Allah ya ce sammai guda bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Allah shi ya halicci sammai bakwai, ƙasa ma irin haka su ma bakwai, su sun ƙare. Daga nan sai aka tafi wani waje ake ce masa sidratul muntaha, magaryar tikewa. Magarya, an san magarya ai, as-sidra, musan magarya dan an gane ta wadda ake dan ci ɗin nan ko magarya. To bishiya ce a wajen ta magarya, wanda an sa mata magaryar tikewa saboda mala'ikun da suke saman Allah, wanda suke sama gabaki ɗaya na Allah, wannan wajen shine ƙarshen wajen da za su iya zuwa a sama. Iya jan layi iya nan, duk wanda ya ɗara daga nan to lamarin sai abin. Kuma a mala'ikun ba kowa bane ma zai je can, daraja daraja. Sidratul muntaha nan ne inda aljanna ta fara. Aljannar Allah hawa hawa, daraja daraja ce, guda takwas ce, ƙofofi takwas ne da ita. To daga inda ta fara, daga sidratul muntaha. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. سي الله يتمي عندها جنة المأوى. Aljannan da ake ce mata jannatul ma'awa daga sidratul muntaha ta fara, nan ne wajenta. Da lokacin da suka je sidratul muntaha, duk wani tafiyar da ake ga mala'ika Jibril fa ga manzon Allah, sai annabi zai gaba, An gane ko? Sai ga Jibril ya tsaya, ya ce, "Ah, zo mu tafi." Mai kaza ya ce, "A iyaka ta kenan. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Yace duk kowa a cikin mu nan akwai wajen da aka yi masa ba taka, akwai iyaka. So nan ya ce yanzu na ƙara step ɗaya, taku ɗaya na yi, na tashi daga cikin lissafi, narkewa zan gaba ɗaya, sai a ƙonar da ni, saboda an bani, an shata min layi, iya nan zan tsaya. Su kuma da mala'ikun Allah, la ya'suna Allah ma amarahum. So haka sai ya ce, "Je ka, Allah ba da sa'a, yakka da ina nan na jiranka." An gane? To mala yake ce mana, fa inna nabquha, ‘ya'yan itaciyar magarya, kowa ya san magarya nan, girmanta ya kai yaya? Ɗan itaciyar bai fi kasa a hanci ba ko? To amma waccan da ake ma maganarta, fa inna nabquha mithlu qilal hajar, gunduma gunduma ce, inda ka san tulu haka magaryar wannan ta wannan wajen take, kamar tulukan Hajar. A nan Hajar wani gari ne, suna yin tulu manya-manya, shi ne ake kwatanta don mutum ya gane. Kamar a nan ina ne suke yin irin wannan? An daina yin irin wannan tulukan da tukwanen ƙasa ɗin nan ko? Wajen Gaya ne ake yi, eh, kan hanya za gansu. Kamar a ce to tulun kaza, eh, tulun gari kaza, tulun Gaya, irin wanda kake ganin sa akan titin nan. To haka 'ya'yan itaciyar magariyar wannan da ake maka magana. Wa idha waraquha mithlu adhanil fiyala, ya ce ganyen magariyar kuma, ai kowa ya san ganyen magarya a nan wanda ake magani da shi. To wancan ya kai faɗin kunnan wato giwa. Ba kowa ya san giwa ai, ya kunnanta wanda take buga ɗin nan. To haka ganyayyakin wato wannan magarya yake. Thumma ghashiha firashun min dhahab, ya ce wajen kuma inda wannan bishiyar magaryar take, ya ce shimfiɗa ce ta gwal a wajen, gwal. Firashin min dhahab wa nurun, wajen yayi haske, wa alwanun, an yi wa wajen ado kala-kala. Fatagayyarat, saboda haka yanayin da ka san bishiya ta magarya take, ita ta nata daban ne. Fama ahadun min khalqillah an yastati' fama ahadun min khalqillah yastati' an yasifaha min husniha. Manzala ce ba wanda zai iya kwatanta ma, ya siffanta ma yadda wannan bishiyar take ta Sidratul Muntaha, babu wanda zai yi, saboda wajen yayi kyau. Iya abin da zan gaya ma da yana ado shi na gaya, amma ba wanda zai iya siffanta ma kyan wajen. Thumma nan duk mala a taƙaice yake ba da wannan bayan, akwai inda za a shimfiɗa ma abubuwan da annabi ya gani kala kala. Thumma rufi'a lahu albaitul ma'mur, sai aka nuna wa manzo Allah wani waje da ake ce masa albaitul ma'mur. Allah ya magana sa a cikin Alqur'ani, wal baitul ma'mur was saqfil marfu' wal bahr al masjur. An gane a cikin suratu wat-tur, wa kitabin mastur fi raqqin manshur, wal baitul ma'mur. Al baitul ma'mur girmansa kamar girman Ka'aba, ɗakin Allah na Makka. Idan da za a sauko da shi daidai kan Ka'aba zai so. Manzala shi ne ya gan shi, masallaci ne al-ma'mur wanda ake raya shi da bautar Allah. An gane ko? Fa'idha wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak. Kullum manzala ce na ga wato mala'ika 70,000 ne suke shiga wannan masallacin, sun la ya'uduna, kuma ba za su dawo ba. In suka shiga suka yi bautar Allah suka tafi shikenan, ba za su dawo ba kuma gobe kuma wasu 70,000 ɗin ne har duniya. Haka za ake ta yi tun da aka yi wajen. Kullum mala'ika 70,000 zai shiga yi bautar Allah. In ya tafi kuma sai dai wasu kuma gobe, in ya tafi kuma wasu haka haka. To yaya mala'ikun Allah guda nawa ne? Duk tun da aka yi shi, tun kuma kafin a yi duniya aka yi shi, mala'iku 70,000 ne Suke shiga su bauta wa Allah su gaba. Gobe ma wasu su zo, jibi ma wasu su zo, haka za a yi ta yi. Allah yana da halitta. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san adadi da tawagar sojojin Allah sai shi. A yanzu da ya ga dama sai, amma dan adam gashi na yana ta shikenci. Mugu na nawa ne a duniya gaba ɗaya? Biliyan nawa ne? To ka duba 70,000 zuwa adadin kwanukan da aka yi. Wa ya san adadin kwanukan da aka yi duniya? Baka sani. Sai dai yanzu ka san shekarunka, ka yi shekara kaza. To a shekara ɗaya kwana 365, 70,000 so ɗari, to abin da yawa fa. Malala yaro ko gashin tunkiya, ba adadi. Thumma la ya'udun. Thumma adkhalahu aljanna, thumma udkhila aljanna, sannan aka shigar da manzo Allah cikin aljanna. Fa idza fiha haba'ilul lu'lu, fa idza fiha haba'ilul lu'lu. Sai ya ce da na shiga aljanna sai na ga igiyoyin aljanna ma na diamond, igiyar da ake shanya. Wai ba ana shanya dan a kawai so ake nuna ma iko. Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Kai, Allah ya iya magana. Yace aljanna fa wato abun ya huce tunaninka. Yace idan ka kalli aljanna, shine wa idza ra'aita thamma, in ka kallo aljanna, ka kallo can aljanna, ra'aita na'iman, jin daɗi ne kawai, wa mulkan, da iko, wa mulkan kabira. Aliyahum thiyabu sundusin khudrin wa istabraq wa hullu asawira. Ka san namiji wato aljanna har munduwa ake sa, har awarwaro. Awarwaro ka san ba kayan mata ba ne. To dan iko da isa da kwalliya da tunƙaho, za ga namiji ma yana sa awarwaro. Kwalliya kawai ake jin da aljanna. Wato Allah ka kai mu lafiya. Eh, Allah kar ka samu a wuta. Allah ko ganin ta kan mai. Eh, wala da hayaniya ake sha nan. Je ka samu kuɗin ma kai ta burgaba. Eh, daddare ka kasa bacci, yana ka ji ta motsi, ka ji hankalin mutum ya tashi. Ka tafi hanya za ka yi fatauci, a ce kuma ana akwai barayi a hanya. To mai daɗin kuɗin ne ko wasu su danne ka su kwaci, su yanka mutum shi waye, ba daɗi malam. To can fa ba wai kuɗi ne za a yi siyayya ba. Misa ake neman kuɗin a nan? Kar a wulaƙanta mutum don ya siyi kaza, ya siyi gida, ya yi aure, ya sa kaya, ya sa abin hawa, ya yi abin da ba shi ba ne. To can komai da akwai kuɗin, mai za ka yi da shi? Ba za ka siya abinci ba. Da ka yi sha'awa abinci fa ka aljanna kawo ma shi za sai kai da ba wai a dafansa za ka gan shi a dafansa. Kana son ka ci ɗawis, sai ka gan shi a dafe. Wani malami yana gama mutum mana ya ce ai da kai sha'awar ma naman kaza ɗin, kazar ce za ta zo duk sai ta sauka a gabanka, sai ta ɗaga fuka-fukan ta ci inda kake so ka ci a gashanta. Ka gama, eh, sai ta tashi. Ka cika cikinka dam, kuma ba a kashi, ba a fitsari, ba ciwon ciki. Sai ka ji kana sha'awar kuma kifi, a cikinka ya cika. Manzala ce sai Allah ya tsatsafo ma da wani gumi a goshinka, kana sharewa sai ka ji cikinka ya yi mai duk, sai ka ji yunwa kuma sai ka ta cin kifin. Eh, a gasansa. A balangu kake so irin na aljanna, ba irin na duniya duk ya sha ƙura ba. A'a, shinkafa kake son ka ci, a tuwo kake so ka ci, a duk abin da kake so ready ne. Kuma in za ka sa kaya 20 a jikinka, wanda ka sa a ƙasa baya, na saman baya kara na ƙasa, shi ma baya kara wancan. Kwalliya ba wanda zai ce kuma ba mai ballantana ranka ya ɓaci.
Ba za a ce ma babu kaza ba, yadda kake ci ɗin nan haka su ma suke ci. Ba abin da za a yi ma a gida, kawai kai dai kai ne mai gidan, kuma komai na gidan da akwai shi, kuma kowane gida mata ɗaya ce, ballantana ce za a kishi. Kuma iya kirkinka, iya aikinka, iya adadin matan da Allah zai baka. Kuma kowace da gidanta, da fadarta, da kujerunta, da shimfiɗinta, da tintintin ɗinta, da koma mai. Hurun maqsuratun fil khiyam. Kuma ba taɓa ganin wani ba sai kai, kuma ba ta taɓa gani ba, ba wani namiji za ta gani, kai ɗin ne, kai ne nata. Kuma zancen za ka je waje wata unguwa kawai zai ka ga fu rafraf ne, muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan. Rafraf wani jirin jirgin helicopter ne zai ɗauke ka fur sai ya kai ka inda za ka je. Ta aljanna yana da daɗi. Shi sa Allah da ya gama sai ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Iko ne, jin daɗi ne, ni'imomi ne, al'amari ne wato ya wuce. Manzala ya ce kai a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba ma. Ice ba za ka taɓa ma tunani da akwai ba. Duk wani jin daɗi akwai shi aljanna. Kuma ba za ka ce wai kana jin kashi ba, babu, ba a kashi, ba a fitsari, ba a tofar da majina, komai dai lafiya launi. Hasan mutum da san a dinga mai hidima, zubo mun shayi, zubo mun, to ba matarka ce za ta yi ma ba. Allah ya halicci wasu 'yan ƙananan yara, wa yatufu alaihim wildanu mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Yace 'yan ƙananan yara ne dugub-dugub, abin sha'awa, ga su da tsaftace inda ka san gwal, yaran haka suke, su ne kawai za su zo. Wa yatufu alaihim wildanun ita bi akwabin wa abarika wa ka'sin ma'in. Za su zo ma da sintali, ya doguwar butan nan mai ɗan baki haka, da kofuna. Za ka sha giya ba irin ta duniya ba fa, yawa za a zuba ma, suna kewayawa. Shayi kake so a zubo ma, juice kake so a zubo ma, kana kashin gide fa. Mulki ake yi fa a lahiran nan fa, wallahi mulki ne mai daɗi a aljanna. Ka yi ƙoƙarin ka shiga aljanna, kan ka bari a kai ka wuta, wallahi a kai ka wuta an wulaƙanta ka. Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna, ba dan halin mu ba ya Allah, dan karamcin ka da isaninka. Manzo Allah ya shiga aljanna, yace da na shiga aljanna, ina wajen ne? Thumma udkhila aljanna, aka shigar da manzo Allah cikin aljanna. Fa idza fiha haba'ilul lu'lu, yace sai naga igiyoyi na diamond. Wa idza turabuha almisk, ƙasar aljanna, rerayen aljanna na almiski ne. Almiski turare ne, ƙanshi ma'ana yake, ba ƙasa ce mai ɓata ma ƙafa ta cika ma ido ba, a'a, ƙasa ce mai ƙanshi zaka ji kawai yana tashi. Wa urja bihi, aka yi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatta zahara li mustawa, sai da ya kai wani waje ana ce masa mustawa. Mustawa ɗin nan ba sama ba ƙasa, babu sama babu ƙasa, babu gabas babu yamma babu kudu, ba ka ganin komai, komai a wajen iri ɗaya ne. Shine ake ce masa mustawa. Yasma'u fihi sarif al-aqlam, a wannan wajen manzala yana jin wato bugun typewriter da take rubutu a Lauhul Mahfuz. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ana ta typing. Ya ce ina jiyo ƙarar yadda alƙalami yake rubuce-rubuce, shine sarif al-aqlam. Ranar kaza ga watan kaza za a yi kaza a Kano, za a yi kaza a Kaduna, za a yi kaza a Abuja, kaza za a samu wane, wane zai rasu, za a haifa wa wane kaza, wane zai samu kaza, duk abin da ake rubuta ake.
Gane? Ƙarfe nawa ne lokaci? Ƙarfe 7 ko? To sai mu bar shi haka. Sai mu ji kuma daga nan da ya je mustawa, malam zai mana kuma ya shiga wajen Allah. Dan yanzu za a shiga wajen Allah a yi magana. Shi ne inda za mu tashi, sun ma'aruja bihi ilal jabbar jalla jalaluhu. Sai kuma aka yi sama da shi sama nan ɗin nan fa, kaga akwai kuma saman inda Allah yake, Ar-Rahman ala al-arshi istawa. To daga nan aka yi sama wajen Ar-Rahman tabaraka wa ta'ala. To sai mu ji me akai. Wannan ruwaya duk da muke muku magana, ruwaya ce ta Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya kawo. So kuma za mu ji yadda wasu kuma suka yi nasu ruwayar insha Allah. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka rahmarka, muna neman tsari daga azabarka. Ubangiji Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Ubangiji Allah ka yafe wa iyayenmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah muna roƙonka rahmarka, muna neman tsari daga azabarka. ‘Ya'yanmu Allah ka shirye su, ka ɗora su a tafarki madaidaici. Ubangiji don karamcinka da ihsaninka ka biya mana bukatunmu. Allah ka share mana hawayenmu, Allah ka samu aljanna, Allah ka tsare mu daga wuta. Ubangiji Allah, duk abin da ke damu mu a ƙasar nan tamu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka ɗauke mana damuwa. Allah, da 'yan ta'addan suke ta'addanci, Allah ka yi mana maganin al'amarin. Allah ka kawo lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, mu kwanciya hankali da ci gaba da arziki. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka tashi ka faɗa su. Allah, shugabanninmu Allah ka riko da hannunsu. Allah ka sa musu adalci, ka sanya ka azurta su da tausayi da rahma. Allah ka sa su yi aikin da zai taimaka wa ƙasa da bayi. Ubangiji, yan uwa da muka rasa, yan uwanmu da danginmu da iyali, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu, Allah ka haska kabarkansu, Allah ka samu kuma cika da imani. Allah ka yi mana kyauta aljanna babba, Jannatul Firdaus al'a'la. Allah ka ba mu aljanna Jannatul Firdaus al'a'la. Allah ka azurta mu da shiga Jannatul Firdaus al'a'la. Ka tsare mu daga wuta, ka kiyaye mu daga wuta, ka tsayar da mu daga wuta. Allah ka kiyaye mu daga fitinar kabari. Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Allah ka sa mu mutu muna murna da haɗuwa da kai. Allah ka ba mu lisana sirkin fil akhirin, ka ba mu lisana sirkin fil akhirin. Allah ka ba mu lisana sirkin fil akhirin. Alkhairin da ka rubuta bayan ka a wannan wuni mai albarka, ka sa muna da babban rabo a ciki. Abinda za aka rubuta na hukunci na bala'i, Allah ka tsare mu dan karamcinka, dan ihsaninka da falalarka. Allahumma bi rahmatika ummana واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا، ولكافة المسلمين أجمعين برحمتك أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai mata wani abokinmu Ali Yamani ta rasu a ƙasar Saudiya. Allah ka ba ta ladan wato jinyar da ta yi. Allah ka yafe mata, Allah ka gafarta mata, Allah ka haskaka kabarinta. Ubangiji ka ba wa iyalanta haƙuri, Allah ka albarkaci abin da ta bari. Su kuma dangi Allah ka ba su haƙuri, shi mijin nata Allah ka ba shi haƙuri, Allah ka ba shi haƙuri da dangana. Allah ka sa aljanna ce makomarta. Allah duk wanda muka rasa Allah ka ji kansu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.